Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So Allah saka, amin. Yan uwa, kamar yadda aka saba, yau na kawo muku wannan platform ɗin mai suna VOUSDT. So platform ne da ake trading, wato ainihin BTC trading da kuma ETH trading. Kamar dai yadda kuka sani, na taɓa kawo muku wani platform mai kalan wannan, so amma shi wannan ya zo da wato ainihin tsaraka wanda ya sha bamban da wancan. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi register, yadda za ku yi deposit, yadda za ku yi withdraw da kuma yadda za ku yi trade. Kuma insha Allah duka za mu yi shi live tare da ku a cikin wannan bidiyon. So first, abin da kake buƙata yadda za ka yi register da farko shine a description na wannan bidiyon wanda za ka je ka danna. So kana danna shi kamar haka, zai ɗauke kai kaka yadda za ka yi register. So wannan ita ce fuskar da za ka yi register. Da farko za ka saka email naka a nan wajen. So sai ka danna get code, za a tura maka code, sai ka sa verification code da aka tura maka ta email naka guda shida. Nan sai ka sa login password naka, nan kuma sai ka sa withdrawal password. A nan kuma za ka ga wato ainihin invitation code na wadda ya inviting naka ko kuma ya tura maka link ɗin domin ka register da wannan application ɗin. To kar ku manta da zan ajiye muku link ɗina a description na wannan bidiyo. Okay, so bayan ka register
So bayan ka yi register successfully, za su kawo ka fuskar nan kamar haka. So kamar da kuke kallo, ga nan wa'annan options da kuke kallo, akwai BTC/USDT, a nan kuma akwai ETH/USDT, sai simulation da kuma daily mining. So a nan abubuwan suke. So bayan ka yi register, sai ka zo wajen da aka sa maka daily mining ɗin nan. Idan ka danna, so a duk rana su dinga baka wani abu haka. Kamar da kuke kallo, zaka daddanna wannan wato ainihin kamar currencies nan. So kana danna, za su baka wani abu. So bayan ka fito kuma, so a nan ne inda ake yin wato ainihin trading din da kuma wato ainihin duk za mu nuna muku komai live a cikin wannan bidiyo din. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo din. So network namu ya dan ba mu issue. So ba tare da mun ci dogon surutu ba, za mu nuna muku yadda za ku yi wato ainihin trading da wannan platform ɗin kuma ku samu manya-manyan kuɗaɗe. Ok, so first in all, za ka zo, gashi nan akwai BTC, akwai ETH. So mu za mu yi amfani da BTC saboda wannan bidiyo ɗin, kuma za ku iya amfani da shi domin gaskiya na fi samun win rate akan shi. To za ka danna akan wannan wato ainihin wajen BTC ɗin kenan. So kana zuwa, ga yadda wajen yake. Kuna kallo, wannan candlestick ne na yadda shi BTC yake ta moving. So in kun kula, ana akwai 1 minute, akwai 5 minute, akwai 15 minute, akwai 60 minute, akwai kuma 4 hours, akwai kuma daily under BTC kenan. So kun gane ba? So wannan duka kamar like time frame din da zaka na shiga trade din da su ne. So idan kun kula, akwai 1 minute. So ni na fiye amfani da 1 minute a cikin wannan bidiyon ma zan nuna muku yadda za ku yi da 1 minute ne. So bayan ka yi wannan, sai kuma yadda za ka je ka yi deposit. So already ni yanzu kun ga ina da $30. So amma saboda ku fahimci bidiyon da kyau, zan je in nuna mana yadda za mu yi deposit. Kun gane ba? So first za ka zo da aka sa recharge. Idan ka danna shi kamar haka, sai ka yi haƙuri ya buɗe maka. Bayan ka danna shi, zai buɗe maka guri kamar haka. So kun ga a nan gurin ga wannan wallet address namu, ga kuma network ɗin da za mu tura, TRS TRC20 shi za mu tura. And then kuma ba za mu tura ƙasa da 10 TRS ba. Idan mun tura ƙasa da 10 TRS ba zai shiga ba. To sai mu san wannan. Kun gane ba? So a nan wajen sai mu copying wallet address ɗin nan, sai mu je zuwa cikin exchange mu wanda muke da ita, either Binance, KuCoin, Bybit, kowace exchange ake amfani da ita doesn't matter. Kawai abin da zaka yi a wurin nan shine sai ka zo nan wajen, sai gashi nan zamu zo mu yi withdraw. Zamu danna wajen withdraw. Muna da 24.53 TRX. To zamu zo nan wajen sai mu pasting din wannan wallet address din. Bayan mun pasting din wannan wallet address din, sai mu zo nan wajen sai mu sa iya adadi nawa muke so mu tura. So kun ga muna da shi a funding wallet ne, sai mu danna max, za mu tura shi baki ɗaya. So bayan mun danna max, sai a nan gurin sai mu danna withdraw. Muna danna withdraw, za a kai mu inda za mu je mu saka payment password namu da waya mutuwa dawo, sai mu tura. So gashi yanzu za mu yi confirming. Muna danna alaman confirming, gashi nan za a tura mana wato ainihin OTP ne da waya mutuwa dawo. To bari mu sa, sai mu dawo wajen bidiyo din. So kamar da kuke kallo, gashi nan mun yi withdraw successfully. So bara mu je mu jira mu ga wato ainihin ya tafi ne ko bai tafi ba. Bara mu shiga mu yi viewing withdrawal history. So kamar da kuke kallo, gashi nan za mu je mu duba. Idan ya tafi, sai mu je mu duba cikin wato ainihin application namu na BOUSDT. So kamar da kuke kallo, gashi nan yana in progress, in progress. Kamar da kuke kallo, gashi nan yana in progress. No be this one, in progress, in Progress, in progress. Ok, kamar yadda kuke kallo, gashi nan withdrawal namu ya tafi successfully. To bara mu koma cikin wato ainihin application namu mu gani. Ok, wow. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan kuɗin da muka turo ya shiga successfully. So yanzu first za mu koma setting da aka sa home domin mu je mu yi trading. Kuna kallo ba? So a nan wajen shine da za mu zo mu yi trading na USD, na BTC USD. And then kar ku manta na ce muku akwai link ɗin signal group nasu a wato ainihin description na wannan bidiyon. So mutum zai je ya duba domin ya je ya accessing signals nasu. Da signal ɗin nan zaka haɗa manyan kuɗaɗe. So bara mu je mu ma yanzu mu yi trading da signal ɗin nan, sai ku yadda abin yake aiki. Kun gane ba? So let's say bara mu je cikin Telegram namu. So na ajiye muku link ɗin a description. So wannan shine channel ɗin. So ga yadda trading ɗin yake. Idan an yi win, zaka gani a nan wajen an sa win, nan kuma loss ne. So haka abubuwan suke tafiya, amma most of the time winning ake yi. Kun gane ba? So na wannan shine wato ainihin trade ɗin da ya gabata, wannan kuma shine trade ɗin da za a shiga yanzu. So wannan duk bayan minti ɗaya suke dropping wannan signal ɗin, duk bayan minti ɗaya, duk bayan minti ɗaya suke dropping nashi. So yanzu bara mu tsaya, kun ga na BTC ne ko? So bara mu tsaya mu gani a yi dropping wani, sai mu shiga kamar da kuke kallo. Ok, so bara mu jira su, za su sake dropping wani yanzu bayan wannan ya ƙare. So kamar da kuke kallo, gashi sun yi dropping wani sabo. So gashi nan, idan kun kalla ƙarshen number wajen da aka sa face nan 146, next round kenan, za mu je da quantity 1x. So bara mu je cikin wato ainihin wannan namu mu shiga mu gani. Sai amma sai dai ka kasance da sauri, sai kana da sauri zaka mai da time din wajen 1 minute. Sai ka zo nan wajen, kamar da kuke kallo, zaka danna alama ta buy ɗin nan. Kun ga ga nan wato ainihin kuɗin mu ko? Kun ga gashi nan 146, ina ga shine ba 146, yawwa. So za mu danna single, yawwa, 146 single. Za mu shiga misali da za mu shiga da 3 3 TRX. Kamar da kuke kallo, za mu danna trade. Ok, so kun ga trade successfully. Bara mu jira time ya kare, sai mu ga yadda abu zai kasance. Wow, ok. So idan mun samu trade ɗin nan, za ku ga kuɗin mu ya karu. Idan mun faɗi kuma, kuɗin mu zai ragu. So bara mu jira mu ga yadda abun zai kasance. Wonderful. Okay, let's wait and see. Mun ɗan yi wasu trading kamar da kuke kallo. So mun ɗan yi making profit kamar da kuke kallo, gashi nan mun yi making abin da muka yi making. So yanzu bayan ta hanyar trading zaka iya samun kuɗi da wannan application ɗin, ko kuma ce da wannan platform ɗin, ta hanyar inviting wato ainihin mutanenka. Let assume kana da wato ainihin 'yan uwa, zaka iya inviting nasu domin su zo su yi samu alfanun wannan platform ɗin. So zaka shiga wajen da aka sa rebate ɗin nan, sai ka zo. So ga yadda tsarin nasu yake. Kun ga level 1 to 2 to 3 ne. So kun ga idan ka gayyaci mutum, idan ya rijista, za ka samu wani abu. Shi ma idan ya gayyaci wani, za ka samu wani abu. Shi wanda ya gayyata, idan ya gayyaci wani, shi ma za ka samu. And then kuma kar ku manta na gaya muku akwai wannan Telegram channel nasu din, suna ba da signal masu kyau kuma ana samun profit inda za ka bi su yadda suke yi. So kuma sai mutum ya zama yana yin abubuwa sharp sharp. Kamar da ya kallo, gashi nan zaka invite mutane, zaka danna invite friends to join now. So idan ka danna, za su baka daman kai copy link ɗinka. Kun gane ba? So kamar da kuke kallo, gashi za su ba mu daman copy link ɗinmu. Kamar da kuke kallo, gashi nan, ga wannan shine link ɗinmu. To sai mu je mu tura wa wato ainihin client namu da muke so mu tura musu. Let assume yanzu idan mun zo nan wajen, sai in ce to zan tura wa misali wannan guy ɗin. Kamar da kuke kallo, sai in ce to wane fa ga abu ya samu, sai in tura mishi misali kamar ce wannan fa shine link ɗin da zaka yi register. So zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyon domin ku yi register. So sai kuma yadda mutum zai yi withdrawal. So da zaka yi withdrawal kuma shine zaka zo nan idan aka sa withdraw ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka zo nan wajen, sai ka yi adding wato ainihin wallet address naka na TRX, sai ka zo kuma ka yi withdraw. So yanzu bara mu je exchange mu ta Bybit mu ɗauko wallet address namu na TRX kenan. So bari mu je ku, kamar da kuke kallo, za mu je cikin exchanger mu ta Bybit. Okay, so bari ta ɗan buɗe mana. Okay, Good. So za mu zo nan wajen, sai mu zo setting da aka sa wallet, sai mu zo mu sa wajen deposit. In mun zo wajen deposit, sai mu haƙuri ta buɗe, sai mu danna a deposit cryptos, sai mu zo mu searching TRX. Za mu withdraw through TRX, amma in kana so za ka yi amfani da USD ko TRX, duk ɗaya ne. So kawai dai mutum idan ya yi amfani da TRX ɗin kamar is so cheapest, kun gane ba? So za ka danna akan wannan, kai copy. Idan kai copying wallet address naka kamar da kuke kallo, gashi za mu yi copy namu. Okay, afwan. So gashi nan mun copy successfully, mun copy. To sai mu dawo nan wajen, sai mu zo mu saka wallet address namu kamar da kuke kallo, za mu pasting din shi. So kamar da kuke kallo, gashi mun pasting wallet address namu, sai mu zo nan wajen mu sa TRX kamar da kuke kallo. Okay, so bayan ka sa, sai ka zo nan wajen ka sa wato ainihin guda nawa kake so ka yi withdrawing. So misali mu za mu sa max, za mu yi withdrawing gabaki ɗaya. Let us za mu withdrawing gabaki ɗaya. Za su ɗauki 1 TRX as their gas fee, kuna kallo ba? So sai ka danna a nan wajen da aka saka withdraw, kun gane ba? So bayan ka danna inda aka saka withdraw, za su ce ka saka payment passport naka. So mu yanzu misali yanzu wannan shine payment passport namu, bara mu sa. So bayan ka saka payment passport naka, kawai sai ka danna confirm. Kana danna confirm, cikin kankanin lokaci za ka ga sun tura maka kuɗinka. So yanzu bara mu jira. So and then kuma inda zaka zo, misali yanzu idan ka yi withdraw din, zaka iya zuwa nan wajen da aka sa withdraw din, sai ka je ka duba withdrawal history. Ga wata alama nan daga sama, sai ka danna ta. Bayan ka danna ta, ga wajen withdrawal history kamar da kuke kallo. So kun ga har ya ce successfully. So yanzu yana, kaga yanzu successfully mun yi placing withdraw din, amma yana under review, kun gane ba? So yanzu misali bara mu koma, bara mu zo daga nan wajen. So haka idan deposit kai shi ma zaka zo ka duba deposit history naka. So kun ga abin da muka sa, amma kun ga profit ɗin da muka samu mai tarin yawa. So still kuma insha Allah zan ci gaba da kawo muku wannan duk abin da ya shafi wannan platform din. So kuma akwai ganan wato ainihin customer service nasu ma, idan kuna so za ku musu magana da dukkan dai abin da ya kamata a wannan platform din akwai shi. Duk wani abu da ya kamata ku duba akwai shi. And then kuma duk mai bukatan ƙarin bayani zai iya mu magana domin ya samu ƙarin bayani. So yanzu bari mu jira mu ga payment namu ya shigo. Wow! So kamar da kuke kallo, ga payment namu ya shigo. Wonderful, I say wonderful. So wannan mutanen already confirm. So wonderful. Haka tsarin wannan BOUSDT yake, ba wasa a cikin lamarinsu.
So kamar yadda kuke kallo, successfully gashi kuɗin mu ya shiga ba tare da mun samu wata problem ba. So haka tsarin su yake. Don't forget to subscribe to our YouTube channel.